Mamaki ne mai haɗe da rashin fahimta mai kuma haɗe da kunya. Shi kansa ya fara jin kunya ba ma Yarima ba. A ce an samu mutum wanda shi kawai ba abin da yake so sai dai a ta kuranta shi, kuma ma wai har inkiya yake masa ya ci gaba da kuranta shi. Sai dai kuma bai daɗe a cikin wannan yanayi ba ya dawo cikin hayyacinsa. Ya ci gaba da tattaro dukkanin wasu kalamai da ya taɓa ji ana yi wa manyan sarakuna. Ya ci gaba da yi wa wannan Yarima su. Kafin ka ce mai wannan Yarima Abali ya ma manta cewa kiran Nura Bayajidda ya yi masa tambayoyi. Sai da suka shafe sama da rabin awa suna maganganu, maganganu wanda kwata-kwata ba su da alaƙa da abin da ya kawo su cikin ɗaki. Wanda suke bakin ƙofa har sai da suka kalli juna, kasancewar dai sun jiyo Yarima Abali yana dariya cikin annashuwa da farin ciki. Ba sa jin haƙiƙanin abin da ake cewa, to amma dai sun jiyo dariyar Yarima. Lamarin da ya sa suka cika da mamaki, su fa a nasu ganin Yarima Abalu wani mutum ne wanda ratarsa da su kamar ratar sama da ƙasa ne. Banda girman kai da Yariman yake da shi, yana da ƙarfin izza wanda ya kamata a ce ya yi girman ka. Mutum irin wannan a ce yana dariya abu ne mai ban al'ajabi a wajensu. Bayan ɗan lokaci kawai girgiza kai suka yi, suka kuma ci gaba da gadin da aka sa su. Sun san cewa mutane ire-iren wannan ma'abota izza ba mutane ba ne wanda za su iya fahimta, saboda haka gwanda ma dai su ajiye tunaninsu a gefe. A cikin ɗakin kuwa abin mamaki, Yarima Abali ya ma tashi tsaye yana sosa haɓarsa. Kai ka ce gemu yake ja, to amma kuma abin mamaki babu gemu a wajen. Gabaki ɗaya Yariman saurayi ne ba wani mai yawan shekaru ba, gemun ma bai fara fito masa ba, hatta sajen ɗan kaɗan ne da shi. To amma kuma yanayin yadda yake shaɓa haɓar tasa, kai ka ce wani babban sarki ne wanda ya tara dogon gemu fari. Kai hatta yanayin yadda yake ɗaga kai yana kallon gefe da gefe, kai ka ce ma shi ne babban sarki Ariyon ɗin. Kai wayyo ranka ya daɗe, zan so a ce wata rana na gan ka, ka shiga cikin babbar jallabiya ranka ya daɗe, ka hau cikin alkyabba irin ta alfarma, alkyabba irin wadda babban sarki Alidama yake sawa. Ranka ya daɗe, ka taho a kan doki, mu kuma muna bayanka muna take maka baya. Kai wayyo, da a ce zan ga wannan rana ranka ya daɗe, da tabbas na san cewa rashin ganin babban sarki Alidama da ban yi ba, rashin haihuwata a wancan zamani da ba a yi ba, da na riga na huce haushina. Ai ranka ya daɗe, wanda ya ganka kamar ya ga babban sarki Alidama ne ranka ya daɗe. Ko da jin waɗannan kalamai, jin cewa ana haɗa shi da babban sarki Alidama, sai kawai dukkanin farin cikin duniya ya taru ya cika zuciyar Yarima Abalu. Kai ka ce tun da yake ma bai taɓa yin irin wannan farin ciki ba. Ya ƙara ƙyaƙyacewa da dariya yana kaɗa hannu, a'a, ka bar haɗa ni da shugaba babban sarki kakana, ai matsayina bai kai wannan matsayin ba. Wannan su ne kalaman da suke fitowa daga bakinsa, to amma kuma a zahiri kan fuskarsa annashuwa ce da farin ciki suke ta gilmawa. Kai banda wannan ma gyaɗa kai yake yi yana yi wa Nura Bayajidda inkiya da cewa kada ya dakata, ya ci gaba da kuranta shi, ya ci gaba da haɗa shi da babban sarki Alidama. To amma kuma abin mamaki, furucin da yake fitowa daga leɓensa cewa yake a daina haɗa shi, cewa girmansa bai kai ba. Wato dai kalamansa ko kaɗan ba su dace da yanayin fuskarsa ba. A wannan lokaci sai kunya gabaki ɗaya ta rufe Nura Bayajidda. Kusan tun da yake a duniya zai iya cewa bai taɓa yin ƙarya mai yawan gaske irin ta wannan rana ba. Kusan dukkanin batutuwan da yake faɗa ƙarya ne. Banda kuma wannan kunya ta rufe shi, yanayin yadda Yariman yake karɓar waɗannan batutuwa da hannu biyu-biyu, amma kuma a bakinsa yana cewa a daina, sannan kuma fuskarsa tana nuna cewa so yake a ci gaba. Babu yadda za a yi kunya ba za ta rufe Nura Bayajidda ba. Kafin a kawo shi cikin wannan ɗaki, ya ji masu gadin suna kuskus na cewa Yarima Abalu da kansa ya kawar da Kwamanda Sileni. Kafin a fara waccan fafatawa, ya ga duk wani bayani akan Kwamanda Sileni, ya kuma san cewa Kwamanda Silenin babban ma'aboci izza ne. Ganin cewa Yarima Abalu ya kawar da shi, hakan yake nuna tabbas Yarima Abalu Shi ma matakinsa ya ma haura na Kwamanda Sulaini. Ba da ban haka ba, da tabbas Nura Bayajidda sai ya fara tunanin cewa wannan saurayi da yake gabansa bai san komai ba sai kawai fankama da ƙafafa. Ai akwai ire-iren 'ya'yan manyan sarakuna wanda aka haifa wanda ko kaɗan ba su da wani ƙwazo a fannin izza. To amma kuma a wannan karan babu yadda za a yi Nura Bayajidda ya yi wannan tunani. Kawai abu guda ɗaya da yake zuwa kansa shine Nura Yarima Abali mutum ne wanda yake da ƙarfin izza, sannan kuma a ɓangare guda yake so a dinga kuranta shi. Duk da yake cewa abubuwan guda biyu ba sa haɗuwa kuma haɗin gambiza ne. Yawanci manyan ma'abota izza za ka samu cewa ba su fiye shiga irin wannan abubuwa ba. To amma kuma ba abin mamaki ba ne don an samu mutum ɗaya ya zo ya fita zakka yana yin abubuwan da ragowar ba sa yi. A wannan karan sai wani tunani ya faɗo cikin ran Nura Bayajidda. Yana ji a cikin ransa da a ce Kwamanda Sulaini tsayawa ya fara kuranta wannan yaro, da wataƙila ba ma lallai ya kama shi ba. Babu fa yadda zai banda dai ya ajiyar zuciya ya kuma ci gaba da karanto baitittuka na yabo. Kafin ka ce mai wannan baitittukan sun juye zuwa waƙa. Yarima Abali ya fara rangaji yana kaɗa kai, kai ka ce sarewa ake kaɗa masa. Sun fa shafe sama da awa ɗaya a cikin ɗakin. Yarima Abali ya daka tsawa ya ba da umarni masu gadin suka kawo masa abinci da abin sha. Kafin ka ce mai wannan Nura Bayajidda ya tsinci kansa a gaban inibi da tufa da sauran kaya na more rayuwa, banda kaji da aka soya musu. Shi da ya kamata a ce kama shi aka yi a ɗaure ana masa tambayoyi, to amma kuma gashi ya tsinci kansa a gaban kaji. A take sai ya fara tunanin wataƙila gwanda da ya tsaya bai gudu ba. To amma kuma da yanzu akwai damuwa a cikin ransa, bai san me yasa ake neman jininsa ba na Bayajidda. Yana so ya ji menene dalili. Tun yana kunya har dai Nura Bayajidda ya saki jikinsa ya kama abincin ya ci ya ƙoshi. Aƙalla dai ko ma me za a yi ya kamata a ce cikinsa a ƙoshe yake. An ɗauki tsawon lokaci suna hira, aka ya sai da rana ta ɗaga kafin dai Nura Bayajidda dukkanin kalaman da zai faɗa su ƙare, duk wani yabo da zai yi da wani abu da yake iya tunawa ya faɗa. Idan dai kuma har ba so Yarima Abali yake ya dawo daga farko ba, to babu wani abu da yake son faɗa wanda bai faɗa ba. Dolensa ya shiru. A lokacin ma ya fuskanci cewa tuni maƙogwaronsa zafi yake saboda surutu, gashi kuma bakinsa ya bushe. Duk da yana yi yana korawa da lemo wanda aka haɗa daga ganyen itatuwa. A ƙarshe dai sai bayan da ya shiru tukun sannan Yarima Abali ya dawo cikin hayyacinsa. Ya ɗan yi jim kafin ka ce mai wannan idanuwansa sun karkace sun kalli agogon da yake hannunsa. A lokacin ya ankara cewa fa tuni lokaci ya ƙure masa, kamata ya ce yanzu ma ya fara shirye-shiryen ɗaukar hanyar komawa babban birnin Wilberforce. Kwatsam sai ya fara tunanin to ma tuntuni me yake yi a cikin ɗaki. A lokacin idanuwansa suka sauka a kan Nura Bayajidda, ya kuma tuno da abubuwan da suke faruwa. Yana so ya yi wa wannan mutumi da yake gabansa hukunci, to amma kuma dai a ƙarshe ya yanke shawara babu buƙatar yin haka. Ko babu komai, abubuwa da dama da wannan saurayi ya faɗa abubuwa ne wanda suke na gaskiya kuma suna kan layi, ba ƙarya ya yi ba. Dukkanin yabonsa da ya yi kusan babu wani abu wanda yake ba na gaskiya ba. Idan ma akwai wani laifi da Nura Bayajidda ya yi shi ne ya ɓoye wasu abubuwan, wasu karamomin nasa wanda bai faɗe su ba. Saboda haka dai ko kaɗan baya buƙatar ya yi masa wani hukunci. Haka ne, ka faɗi maganganu wanda suke na gaskiya. To amma duk da haka zan maka tambayoyi. Yayana Yarima Ikenga ya sa ni wannan aikin na in zo in tattaro mutanen ƙabilarku ta Bayajidda. Kana daga cikin mutanen da aka gaya min cewa suna wannan sashi. Na ci sa'a ba a kashe ka ba a waccan fafatawa da kuka yi da ɗaya ɗan uwana Yarima Ahmad. To amma tambayata a kanka shi ne, menene ya sa yayana yake neman ku? Me kuka yi masa? Me ya faru? Kuna da wani sirri ne a gidanku na Bayajidda wanda ba mu sani ba? A take shi ma Nura Bayajidda ya dawo cikin hayyacinsa jin cewa dai gabaki ɗaya Yariman Ya dawo cikin hayyacinsa. Ranka ya daɗe, ba mu da wata fasaha. Ranka ya daɗe, ko da yake ko ma akwai ni ba zan sani ba, tun da yake dai tun ina ɗan ƙarami babata ta fito da ni daga wannan gida saboda yanayi na matsin rayuwa. Ta fara yawon duniya, a ƙarshe dai ta zauna a wannan sashi. A nan na taso, a nan na girma. Saboda haka ranka ya daɗe, ni ɗin ba ni da masaniya akan abin da yake faruwa a cikin ƙabila. Ranka ya daɗe, idan ma wani laifi aka yi, tabbas babu ni a ciki, babu babata. Mu haɗu a karatu na gaba.